Saboda in kai faɗi shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato shi ambatansa ambatan Allah ne. In ka ambace shi, Allah ka ambata. Shi sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daban yake, daban yake shi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi sa in ka duba shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda girmansa, saboda kasaitarsa, shi shi kaɗai ne wanda wato kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Imamul Bukhari, hadisin Abu Sa'id bin al-Mu'alla. Kaga Abu Sa'idin yana sallah, shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya kirawo shi. Abu Sa'idin sai bai amsa ba. Sai da ya gama sallah ya ce, ya Rasulullahi, kuntu usalli. Ya ce, ai ya Rasulullahi, sallah nake yi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, to baka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum? Baka ji Allah yana cewa ya ku wanda kuka imani, ku amsa kiran Allah da annabi idan ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku? Dan haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, in ana sallah ma inda zai kirawo ka alaihi salatu wassalam, sai ka bar sallar ka amsa kiransa, ka je abin da ya umarce ka ka aiwatar, kuma kana cikin sallar ka, sallar ka ta yi daidai. Wannan sai annabi. Shi yasa ko a yanzu ir kana cikin sallah ko a ruku'u ko a sujjada, da za a ambaci sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai kai masa jinjina, ba kabala akan ka, babu ba'da akan ka, sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. Wannan sai annabi, wannan sai manzon Allah. Shi yasa Muhammadu gairu mushabbahin bihi.